Wanda yanzu yake faɗa, me yasa kake kaza, me yasa kai kaza, sai ka ji farat shi ma mutum ya faɗa tarko. Sai ka yi wannan, me yake faruwa? Kai ta mamaki, mutum gashi kamar mai wayo ko mai hikima ko mai wani buƙatar ilimi, sai ga yayi wani abu. Shi ne yake cewa makuwa. Mutum kawai ka ga ya ruɗe. Duk wannan yanzu wannan yan majalisa da suke ta hayaniya, su sanata, su waye, ya tambaye su, me ake nufi?
Babu, gaskiya ne, babu.
Waye zage su? A wani guri aka yi mutu aka ce ba za a sake ba su kujera ba?
Babu, gaskiya.
Yanzu duk a cikin su, banda su, kowa akwai wanda ya san iyakacin abin da suka samu daga sanin suka shigo cikin Ko su ba su sani.
Ko su ba sani ba.
Amma haka kawai Iblis sai ya busa, sai ga mutum ya ruɗe, shiga ta baragada, ka rasa ma me yake ci wannan, wai me Me ya same shi wannan?
Me aka yi?
Maganganun ma da yake ba gaskiya ba sa haɗuwa kan Ita ma masa.
Ba sa haɗuwa, ba sa haɗuwa.
To duk haka ake ta fama da su yanzu. Wannan kafin su wasu sun yi sun ɓata.
Wallahi ko duniyar su ba.
Shi kenan su suna yanzu Allah in ba hali kadar ruwa ka da mu a kujerar da yi, kuma wasu ma ƙarshen su sun je sun ma hana su kujerar.
Wallahi. Ba za a ba su ba, ba za su ba su ba, wanda zai ba su.
Ka gani sun ci irin wannan abu.
Ne muka zo da shi da wonin da jan hankali da 'yan Kwankwasiya, tun daga kan shugabanninsu zuwa ƙananunsu har makafin da ake cewa kiyaye mu, su kiyayi taɓa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, jagoran Kano ta Kudu, jagora a jihar Kano, kuma sarkin yaƙi na kawo dukkanin gwamnan da ake so a jihar Kano in an haɗa gwiwa da shi, an haɗa ƙarfi da shi. Kuma su 'yan Kwankwasiya, abin da yake damuna da su, da kullum ƙananan su da manyan su idan su ya rufe, kullum cewa suke za su da jam'iyyar APC, ko kuma ana tattaunawa da jagoran su zai da jam'iyyar APC. To da wanau za ta ƙara ƙarfi, za ta ƙara mahaukata, za a anshi wanda za su je su anshi magani. In mun sha uku uku, wallahi su tara tara za su sha.
A batun shigowar 'yan Kwankwasiya cikin APC, Dini Falali Fage mai maganin gafalallu ya ce tun da yara 'yan bana bakwai renon ta tsotse haɗi da 'yan gyaran garaya dangin Bala Ja'u sun yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya, sun taɓa kima ta mai girma Sanata Kawu Sumaila a siyasa. To babu shakka su sani su ƙara sani, daga yanzu sun fara ƙirga asara kenan daga nan har a busa ƙaho a cikin rayuwar siyasa baki ɗaya. Ko batun su shigo jam'iyyar APC, wanda suka rena sun sa makata, sun kuma tattakura, sun kakkarya duk wata matattakala da za su taka su haye wancan tsari. Ya ƙara da cewa burga da ruba sun ƙare baki ɗaya tunda an taɓa Kawo, sai dai kawai a jira zaman takabar Kwankwasiya a wannan ƙarni.
Yau jan kunne muka zo da shi da wonin da jan hankali da 'yan Kwankwasiya, tun daga kan shugabanninsu zuwa ƙananunsu har makafin da ake cewa kiyaye mu, su kiyayi taɓa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, jagoran Kano ta Kudu, jagora a jihar Kano, kuma sarkin yaƙi na kawo dukkanin gwamnan da ake so a jihar Kano in an haɗa gwiwa da shi, an haɗa ƙarfi da shi. Kuma su 'yan Kwankwasiya, abin da yake damuna da su, da kullum ƙananan su da manyan su idan su ya rufe, kullum cewa suke za su da jam'iyyar APC, ko kuma ana tattaunawa da jagoran su zai da jam'iyyar APC. To wai da wa da wa ake taunawar, kuma da wa aka yi? Kun ɗauko tsofaffin hotuna wanda aka yi da Ahmad Bola Tinubu da lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso, kun zo sai ɗora kuke a social media. Ku inga dubawa, inda da tunani da hankali ko idon ku yana gani, da kun inga duba dattin da yake jikin hoton nan. Amma 'yan Kwankwasiya, hankalinku ya tashi, kuma ba wanda ya tada muku hankali a jihar Kano. Zawon fes akwai Sanata Barau Jibrin sanda ya inga karɓe muku yara da al'umma. Sannan mai girma jagora Abdurrahman Kawu Sumaila ya zo ya bar wannan jam'iyyar taku, kuka ce kuna da ƙarfi, kuna da mutunci, daga kafa jam'iyyar ku kuka zo kuka ci zaɓe. To inda kun yarda kun kafa jam'iyyar ku kun ci zaɓe, to ku jira 2027 in muna raye ta zama ta kafa alƙalanci, sai a buga lokacin babu su Kawu Sumaila. Ku kaɗai ne a jam'iyyar NNPP ko jam'iyyar da kuke so ku shiga ku kafa ta, a zo a yi zaɓen gwamna a jihar Kano, a yi zaɓen sanatoci, a yi zaɓen rarrab, a ga in za ku tsallake inda ake so ku je.
Me kake nufi kenan?
To a ina tabbatar ma duk ɗan Kwankwasiyar da yake Kano, rigar mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya shiga ya ci zaɓe. Duk wani rep da yake Kano ta Kudu bai ci zaɓe ba sai da aka haɗa zaɓen shi da mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila. Kuma duk rep ɗin da yake Kano ta Kudu da ɗan majalisar jiha, duk wanda bai biyo mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ba da Kabiru Alasar a 2020 baya majalisar da za a kafa a Najeriya.
Ka ce kana gargaɗin su don me?
To ai na ji suna nema su inga taɓa mutunci da mutuntaka irin na iyayen gidanmu. Kuma a jihar Kano duk girman ka, duk kankantar ka, duk wanda ya ce zai shiga husufi da mutunci na mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, na rantse da girman Allah ba da kowa zai gamu ba. Da ni Dini Falalu Fage da ire-iren mu, na rantse da Allah mutum da mu zai gamu, kuma za mu yi wasan kura da kai a jihar Kano. Ko da wani MD ne kai, ko kwamishina ne kai, ko Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya umarni ko ya sa baki a taɓa mutunci na mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, na rantse da Allah in muka fara wasan kura da mutum a jihar Kano, muka fito da bama-bamai na siyasa, muka fara aika makamai na nukiliya na siyasa da 'yan Kwankwasiya, in an ce yaro ya fito ya magana a jihar Kano bai isa ba. Kaga wannan yaron Alhajiji na Goda, na rantse da Allah duk wannan harkar soye-soye da toye-toye da kai, kuma wallahi irin rashin mutunci da Alhaji Audu mai Alkubu zai a jihar Kano har aka tafi aka kwashe sharar Jakara, to na rantse da Allah ko kai Murtala Zawa'i, kai ko wani ana cewa Ibrahim Sanata wanda ya ci amana Baffa Bichi, wanda Baffa Bichi ne ya taimake shi, wanda ba san darajar iyayen gidansu ba, wallahi summa tallahi in har mutum zai taɓa mutunci na mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, to wallahi mutuncin mu ya taɓa, darajar mu ya taɓa, kuma ba za mu ƙyale ka ba. Za mu yi wasan kura da kai na siyasa, kuma za mu ma dukan kyalli na siyasa, sai mun zare kai, ba kai ba, 'yan uwanka ma sai mun zare maka sha'awar ka fito gidan rediyo ka taɓa mutumin da ya taimaki al'umma, ya yi asibiti, ya ba mutane kayan abinci, ya ba mutane mashina, ya ba mutane motoci, ya gina harkar lafiya, ya gina harkar ilimi, wanda a Kano ta Kudu irin abin da mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ko guda ɗaya Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa yin irin shi ba a ƙaramar hukumar Madobi.
Wai yanzu kai da za ku yi murnar shigowar Madugun cikin jam'iyyar APC?
Ai shi Madugu ba wani mai murnar shigowar shi jam'iyyar APC sai su 'yan Kwankwasiya da suka san sun halaka a jihar Kano sun faɗi, suke so sai sun fake da irin su Abdurrahman Kawu Sumaila da muke kyauta da can za su da jam'iyyar APC, su zo su jingina da su, a zo a yi zaɓe, a shiga rigar su Kawu, a ƙara cin zaɓe a 2027, ya zo yana raɗe raɗin ƙarye-ƙaryen in banda ya shigo da ba za a ci zaɓen ba. Shi isa muke roƙon Allah dukkanin 'yan jam'iyyar APC kowa ya ci gaba da addu'a, ba abin da zai kama dubu jam'iyyar nan sai mun buga mun mai ritaya a 2027, sai ya gane ba shi da kowa, sai ya gane duk maganganun da yake yi yana cewa shine mai jama'a, su mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, su mai girma Barau Jibrin, su jagora da ta Musa Ilyasu Kwankwaso, da irin su Ali Dan Tsinke, da irin su Kabir Alasarurum, su ne masu al'umma, su ne za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a 2027 za mu yi Rabi'u Musa Kwankwaso ritaya ta siyasa. Shi isa duk wani ɗan jam'iyyar APC mai hankali wanda ba irin wanda Rabi'u Musa Kwankwaso yake faɗa ba, baya so ya dawo mana jam'iyyar nan. Kuma muna tabbatarwa duk wanda ya kira mu mahaukata, to da wanau za ta ƙara ƙarfi, za ta ƙara mahaukata, za a anshi wanda za su je su anshi magani in mun sha uku uku, wallahi.